الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yawan kokawa, muna yawan nuna damuwarmu da ganin yadda al'amuran musulmi a ƙasarmu da ma ba ƙasarmu ba al'amuransu suke ta ci baya. Waɗanda ba musulmi ba, sawa'un na ƙasarmu da waɗanda ba na ƙasarmu ba, suna zuwa suna yi mana nisa a cikin al'amura, suna mana fintinkau, suna ƙwace ma wasu abubuwan da da namu ne, sana'un da da mu aka san mu da su, sun zo yanzu sun nemi su ƙwace. Mu'amala da wasu wanda da musulmi ta zama a sai da wane da wane, ba za ka iya sake jiki da kowane mutum ba don kawai yana musulmi. Me ya jawo mana wannan ci baya? Me ya jawo mana wannan abin nan koma baya? Me ya jawo waɗanda suke ba musulmi ba suka yi gaba a cikin al'amura na rayuwar duniya, mu kuma muke ta ja baya? Alhalin kuma mu ne muke da kyakkyawar koyarwa a addinance, muke da kyakkyawar tarbiyya a addinance, wacce take nuna mana mu zama mutane na ƙwarai, mu raya ƙasa da abin da duk zai amfane ta, mu riƙi rayuwarmu ta zama abin da za mu gyara lahiranmu da ita. Me yasa duk da irin waɗannan abubuwa da Alƙur'ani ya zo mana da su na kyawawan ɗabi'u, na kyawawar sifofi, na halayya ta gari, da abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi, da abin da sirar manzo sallallahu alaihi wasallam ta cika da shi, na nuna abubuwa masu kyau waɗanda da su ne ake gina ɗan adam ya zama mutum na ƙwarai, mai amfani, mai amfanarwa? Me yasa duk da irin waɗannan abubuwa yau muke ganin al'amarin musulmi ko ina na ta ci baya? Babu shakka ansar ce kamar yadda Allah ya ce cewa qul huwa min indi anfusikum, ka ce ku kuka jawo wa kanku, daga kanku ne, daga gare ku ne matsalar take. Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da saƙo wanda yake cike da al'amura da dama waɗanda su gina ɗan adam. Babu wani saƙo da aka taɓa ba ma wani annabi wanda yake cike da halaye na ƙwarai kamar yadda aka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da yake cewa bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni dan in cika shi kyawawan ɗabi'u. Wato idan akwai saƙonni da Allah subhanahu wataala ya aiko da annabawa da shi a baya, to sun zo amma akwai tawaya a ciki dangane da halaye na ƙwarai. Musulunci ya zo ya cike waɗannan abubuwa da ake da su na tawaya, na gurbi da ake da shi a cikin sauran saƙonni da suka gabata. Saboda haka musulunci ba shi da wata matsala ta ɓangaren gina ɗan adam, ta ɓangaren koyar da shi hali na ƙwarai. Musulunci bai taɓa samun wannan tangarɗa ba, kuma zai taɓa samu ba. Koyarwarsa cike take da yadda za a gina ɗan adam. Amma yayin da shi ɗan adam ɗin ya yarda cewa zai ginu, a yayin da shi ɗan adam ɗin ya yarda cewa zai yi koyi da wannan aiki ko zai yi aiki da wannan koyarwa da musulunci ya zo da ita. Musulunci bai zo ya tilasta ma kowa ba, an ba wa kowa wani yancinsa cikakke. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur liman sha'a minkum an yastaqim. An ba wa kowa mashi'a, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka ki imani, in ka ga dama ka yadda, in ka ga dama ka ki yadda. Kawai dai sakamakon zai sha bamban tsakanin wanda ya yarda da wanda bai yarda ba. Dole ne a samu bambanci. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kayfa tahkumun. Wanda suke mutanen kirki da za su zama daidai da na banza? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wanda suke masu ilimi da wanda ba su ilimi za su zama daidai? Ba su zama daidai ba. Saboda in ka yi imani, ka yadda, ka yi aiki da abin da aka koyar da kai, zaka ga kyakkyawan sakamako. In ka ki kuma, wannan shi kenan zaka ga mummunan sakamako. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah da ya ce kowa wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafarta, bai bar abin iyanan ba, sai ya ga musu cewa to yayi ma azzalimai mummunan tanadi na wutar jahannama. Saboda akwai wani sakamako ko a nan duniya da wanda yake jira, da yake jiran mu lahira, yana nan ga waɗanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. To abin da yake faruwa mu musulmi a junanmu da kuma tsakanin waɗanda ba mu ba, mun bar wasu abubuwa waɗanda su ne tushen kyakkyawar, shine tushen ci gaba da gina mu'amala tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, sawa musulmi ko ba musulmi ba.
Akwai wasu sifofi waɗanda idan mutum ya siffanta da su, to kowa zai ji daɗin mu'amala da shi, sawa'un musulmi ne shi kowa musulmi ba ne. Idan mutum ya siffanta da waɗannan sifofin, kowa zai ji daɗin mu'amala da shi, hatta wanda ba musulmi ba in zai siffanta da waɗannan sifofin za a yaba masa, kuma za a ji daɗin mu'amala da shi, duk da ba musulmi ba ne, amma ya siffanta da irin waɗannan sifofin, to zai zama abin yabo, kuma mutane za su so mu'amala da shi a matsayinsu na mutane a cikin harkar da take ta rayuwar duniya ce, ba ta harkar addini ba. A yayin da musulmi ya rasa gaskiya, ya rasa amana, ya rasa jajircewa da ɗaukan abu da gaske, to ya rasa abin da zai gina mu'amalarsa da ɗan uwansa, ya rasa abin da zai gina mu'amalarsa da ɗan uwansa mutum a duniya. Kowanne da kake gani yana son ya yi mu'amala da mutumin da yake mai gaskiya, yana so ya yi mu'amala da mutumin da yake mai amana, yana son ya yi mu'amala da mutumin da yake yi da gaske. Mu ce yi da gaske muna nufin jiddiya, mutum ya zama ya ba wa aikinsa, sana'arsa, ya ba ta muhimmanci, kuma yana tsayawa ya yi ta yadda ya dace. Duk wani wanda ka gani yana son ya ga duk mutumin da zai mu'amala da shi yana da waɗannan sifofi. Alhamdulillah, mu a musulunci an nuna mana girman waɗannan sifofi da muhimmancinsu. An musulunci ya nuna mana muhimmancin gaskiya, hadisai da ayoyin Alkur'ani da hadisai ga su nan tili waɗanda suke nuna maka muhimmancin gaskiya, har ma ake nuna maka gaskiya ita ke ma jagoranci zuwa ga dukkan ma alkhairi. Kira ka zama mai gaskiya a duniya da lahira, ka zama cikin ƙungiyar masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wato in ana ƙungiya ƙungiya, akwai ƙungiyar masu kyauta, akwai ƙungiyar masu ƙarfi, akwai ƙungiyar tseren kafa, akwai ƙungiyar yan kokowa, kai ka zama akwai ƙungiyar masu gaskiya, to ka shiga cikin masu gaskiya, ka zama kai dan ƙungiyar masu gaskiya da ina zaka yi registration. Wa kunu ma'as sadiqin. Kaga ba ma wai ka zama kai kadai mai gaskiya ba, in akwai ma ƙungiya da aka kafa ta masu gaskiya, ana yin haka da ana yin haka, to ka zama cikin su. Aka gaya maka ranar lahira ka cokam abin da zai amfani mutane gaskiyar su, yau mai yanfa usadiqina sayyid kohom. Haka musulunci ya nuna gaskiya wani abu ce wanda take da girma. Innal inna alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Aka nuna maka cewa gaskiya ita ke jan mutum zuwa ga dukkan wani alkhairi, aikin alkhairi kuma shi ke kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin nuna gaskiya har sai an rubuta shi mai gaskiya a gurin Allah. Ya zama matakin siddiqiyya shine matakin daga na annabawa sai shi. Matakin manzanci, annabci, wannan mataki ne da Allah ya yi mutum wahayi, ya aiko mutum mala'ika ya yi magana da shi, ya aiko masa saƙon Allah. Wannan in mutum ba ya samu wannan ba, ko mun gaskiyarsa bai zama annabi ba. Amma matakin da zai biyo baya shine mutum ya zama mai cikakkiyar gaskiya tsakanin shi da Allah da tsakanin shi da mutane. To wannan ita ce mataki na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Haka in ka zo ka ɗauki abin da ya shafi amana, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna girman amana. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna girman amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allah war rasula fatakhunu amanatikum walladhina hum li amanatihim qa'im walladhina hum li amanatihim qa'imun hafizun. Allah subhanahu wataala ya nuna muhimmancin amana a gurare da yawa. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah ya nuna muhimmancin amana a ayoyi da dama na Alkur'ani, kamar yadda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin amana a hadisansa masu yawa, da hudubobi an shaji wa'azuzzuka, laccoci akan muhimmancin amana wanda ya kamata musulmi ya sifanta da ita. Sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da bayanin amana. Yana daga cikin sifar farko da sahabban mutanen Makka suka san Annabi da ita har suka yabe shi, ita ce amana. Suke ce masa da shi, suke kiran shi da as-sadiqul amin, al-amin, cewa shi mutum ne mai amana. To haka nan tsayawa akan abu, ka jajirce a kansa. Musulunci ya nuna mana muhimmancin jajircewa. Abinda ka ɗauka mai kyau to kakka yi sako-sako da shi, kakka ja da baya, ka nuna maka sabat, tabbata akan abin da yake mai kyau ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Inna Allah yuhibbu al-abda idza amila amalan an yudawima alayhi. Allah yana son bawa in ya fara aiki ya tsaya akan aikinsa, kada ya ga ka fara ka watsar ko baka dawo ka watsar, ko a'a kai masa rikon sa kai narka shi, baka ɗauke shi da muhimmanci ba, kai wasa riri da shi, ka ki kyautata aikinka. Waɗannan sifofi uku kusan yanzu in muka duba za mu ga cewa da yawa daga cikin musulmi sun sake su. Za ka ga mutum musulmi ne amma ba mai gaskiya ba, ba mai amana ba, ko kuma ba mai tsayawa ya riƙe aikinsa da gaske ba. Za ka same shi musulmi ne amma da wahala ka yi mu'amala da shi bai maka ƙarere ba, ta maka ƙarya iri-iri, in yayi maka ta yau ta gobe daban, ta jibi daban. In kai ka gane shi wannan ba zai sa ji kunya ba, gobe kai sa ka yi maka, a'a zai iya sake maka ta biyu, zai iya maka ta uku, zai iya maka ta ƙarshe. Ya zanto har ma ba za ka iya yadda da shi ba, duk sanda zai magana sai ka lalibi wasu abubuwa da su tabbatar maka da maganarsa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Ta yaya abu za a samu ci gaba da irin wannan? Hakanan in ka ba shi amana ba zai kiyaye ba, ba zai kiyaye ba. Da abin da ka sa shi zai ƙoƙari ya ga ya zai cuce ka a cikinsa. In aiki ka bashi, ya zai cuce ka a cikin wannan aiki da ka bashi, ko ta hanyar ya ha'anci a cikin aikinsa, ko kuma a'a ya sa maka abin da ba shi ne daidai ba, ko kuma ya sa ya riƙa gaya maka wasu abubuwa waɗanda ba haka suke ba. In ka bashi, ka tambaye shi kuɗin kayan aiki, ya gaya maka ƙarya, ya rubuto maka rasit ɗin ƙarya, ya je ya haɗa baki da masu kaya a rubuta rasit ɗin ƙarya, a ƙara kuɗi, a yi zuƙi a cikinsa, saboda shi ya ɗan samu wani abu a ciki. Ba zai gaya maka gaskiya ba. Ko ya ce maka zai so kaya 10, abu 10, ya je so 7, wataƙila abin nan ba zai wuce 7 ba, amma ya ce maka 10 ne zai yi. Ka ba shi kuɗin 10, kai ba tsaya za ka yi kana bibiyarsa kana ganin guda nawa ya so ba, ya zo ya yi amfani da 7, sauran kuɗin ya cinye. Ko ka ba shi ya sayo mai kyau, kun yi da shi mai kyau zai sayo ɗan farashi kaza, amma ya je so wanda yake ƙasa da wannan dan kai baka sani ba, ya zo ya maka amfani da shi. Wannan duk yana daga cikin cin amana da rashin gaskiya. Mutane har sun mai da abin ba ya zama kamar business, kamar business. Ma'aikacin da zaka kirawo ya maka aiki, ka amince da shi akan zai iya gaya maka farashin komai yadda ake sai da shi a kasuwa, tunda ba shine mai kayan ba, sayowa zai yi. Ka ce binciko maka kuɗin, ka yarda da shi, ka amince da shi, ka bashi, amma wajen wannan zai maka ƙare-ƙaren da watakila in ka ji sai ka riƙe baki. Saboda me? Saboda rashin amana, rashin gaskiya, sai ka riƙe baki. Sauraka kuma abin da zai zo ƙara maka a ciki ba zai sa shi ya zama mai arziki ba, ba zai sa shi ya zama wani abu ba. A kwana nawa ne ya cinye wannan abin, kuma nauyin abin ya riga ya hau kansa har abada, har abada. Matukar ba abin nan ne zai yafe maka ba. Hakanan idan ka zo ka sa shi aiki, maimakon ya tsaya ya ɗauki aikin da gaske, to kai ka sa shi aiki amma kullum sai ka yi farautarsa. Yau ya zo ya fara aiki bai zo da wuri ba, ya makara, ana so ya zo misali ƙarfe 8 9 ya fara aiki, ba zai zo ba sai wajen 11, sai wajen 12, wani ma sai an kira azahar ka gan shi, da la'asar ta yi ka neme shi ka rasa, ya yi tafiyarsa. Aikin da za a yi maka shi a kwana 2 3 a ƙare, a ɗauki sati 2 ana yi maka shi. Saboda mai? Saboda rashin ɗaukan abin da muhimmancin da ya kamata ya bashi, da rashin wayo, da rashin tunani, da rashin sanin alƙibla. Duk lokacin da ka ba mutum aiki ya gama maka shi akan kari, zaka ji daɗi, musamman in aikin na an yi shi yadda ya dace, zaka ji daɗi, kai ma zaka so in wani ka ga yana neman ma'aikaci ka haɗa shi da shi. Amma shi wannan ba shi ne tunaninsa ba. Duk wanda zai mu'amala da shi, kafin a gama mu'amalar nan sai ya ɓata maka rai ba iyaka, ta yadda gobe ba za ka taɓa sha'awar ka sake nemo shi wannan mu'amala ba, ba za ka taɓa sha'awar wani yana son ya yi mu'amala da wani mai irin wannan sana'a ka haɗa su ba. Saboda mai? Saboda wannan ɗayar da kai da shi, ƙwaya ɗayar nan da kai da shi, baka ji da daɗi ba. Ka fara ba yadda ka iya, shi ne zai maka, ka fara ba shi komai, ya fara abin nan, dole ka haƙura, saboda bai ɗauki sana'arsa da bakin abin da a bakin komai ba. Shi ya yarda in tunda dai har ya samu ka ba shi aikin, to shi kenan, shi ya gama nasa. Baya tunanin ya riƙe ka a matsayin kwastoma, baya tunanin kai ma ka zama wani signboard ɗinsa da aikin da ya a gidanka ko a masana'antarka ko a wurin aikinka ya zama masa signboard ne da zai jawo maka customers. A'a, shi dai ya same ka yau, to ya rasa ka, ya rasa waɗanda suke ta ɓangaren ka.
Babu shakka wannan ba ɗabi'a ba ce wadda musulmi ya kamata a same shi da ita. Ba ɗabi'a ce wacce za ta gina mutum ta zama da shi wani abu ba har ya zama ya ci gaba a rayuwarsa. Ɗabi'a ce da za ta ja shi ya ci baya, ya ci baya, bayan ma wacce take mai muni da dukkan wani abin da zai hada da haƙƙin ɗan adam ɗan uwanka, ko wane ne shi, ko mai yin laifinsa. Sufyanu Sauri yana cewa ka yi wa Allah zunubi 70 ya fi ka yi wa ɗan adam ɗan uwanka zunubi ɗaya, wato ka cuce shi akan haƙƙinsa ko da guda ɗaya. Saboda na Allah kana iya zama rana ɗaya, lokaci ɗaya, ka yi addu'a ya yafe maka, ka nemi gafara ya yafe maka. Banda shirka da Allah, banda shirka da Allah ba wani zunubi da ya kai haɗarin ka cutar da wani. Shirka da Allah ita kaɗai ce tafi kowanne zunubi haɗari, don ita za ta dawwamar da mutum a wuta. Amma baya ga shirka babu wani zunubi da yake da girman haɗari a gurin Allah kamar cutar da wani. Sau duk wani zunubi da za ka yi tsakaninka da Allah, kana iya neman yafiya ya yafe maka, kuma shi kenan an gama, an rufe wannan babin. Amma in ɗan uwanka ka cuta fa, sai wannan kun warware da shi. To zanto sana'ar ka cike take da cutar da dukkan wani wanda kai mu'amala da shi. Ka cutar da shi ta fuskar dukiyarsa, ka cutar da shi ta fuskar lokacinsa, ka cutar da shi ta fuskar ma kwanciyar hankalinsa da rashin samun nutsuwa, domin ka sa masa abin da zai ta damuwa, ya ta damuwa, ya ta fushi, ya ta bakin ciki a dalilinka. Wannan cutarwa ce. Idan muka duba za mu ga cewa galibi a yanzu kusan musulminmu da dama sun rasa wannan, musamman masu sana'u, sawa'un wanda yake sana'ar hannu ko kuma wanda yake kasuwanci. Maimakon ya zanto koma wanda ake ɗaukan shi aiki a ma'aikata, maimakon mu zanto mun sifantu da sifar gaskiya da amana da jajircewa, ta yadda in sana'ar hannu muke yi, duk wanda ya yi mu'amala da mu zai so gobe ya yi da mu, jibi ya yi da mu, zai so ya haɗa mu da wasu su yi da mu. Sai muka zanto ba haka ba. Illa ma rahima rabbuk, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Duk wanda ka zo kai mu'amala da shi, to sai ka kwaci kanka da kyar a hannunsa, tare da cewa kun yi da shi, biyan shi za ka yi, ba kyauta zai maka ba. Kai ko kyauta zai maka, in har shi yayi wannan alkawari, in shi musulmi na gaskiya ne, ya kamata ya cika. To sai zanto ba ma wannan ba ne, kayi da shi ga abin da zaka biya shi, amma kullum sai ka ji wani abu na ɓacin rai. Baya ga rashin gaskiya, zai riƙa yi maka ƙarya, zai ki zuwa aiki lokacin da ya kamata ya zo, zai bar aikinsa lokacin da ake tsakiyar aikin ya tafi wani abu daban, ko ya tafi wani aikin, ya je ya karɓi ayyuka na mutane, ya karɓi na wannan, ya karɓi na wannan, dukan ku kuma ba wanda kuma zai laɗawa cikin ku. Ka karɓi na mutum ɗaya, na biyu, na uku, kowanne kuma ka zo ka ɗanyi a nan, ka gudu ka je can, ka dukkan su ka ɓata musu, ba wanda ya ji daɗinka a cikin su uku. Saboda haka ba wanda zai yi sha'awar goben aiki ya zo yana ji yana gani, in ba ya zanto ba yadda ya iya ba, sai kai ɗin ba yadda za a iya baka. In ko zai baka, to kuma yana cikin wani abu ne na tashin hankali da bibiya. Da wannan shi ne abin da yake faruwa a cikin. Sannan aka zo ta fuskar amana, shi ma ka an baka aiki, ka zo ka yi lissafin kaya, har ma wai wasu ka sana fatawa wai ya halatta in ɗan ƙara wani abu in samu riba, ko shi mai abin in ce ni ma ya samu riba ta a ciki. A'a, mutumin da yake neman ya halatta ma wannan kansa a addinance, yaushe kake san zai bar abin? In ka ci, ka ci a haƙƙin da ba naka ba. Duk wani kuɗi da zai haifar da wata riba ta mai kuɗin ci, in ba shi ne ya yarje maka ba, yayin da ka karɓi kuɗinsa ka je ka siyo, in rage aka yi kuɗinsa ne, sai ka da masa da kayansa. Saboda da an ƙamu ƙari fa suwa za ka ce ya ƙaro, to don mene ne ragin kuma zai more shi ba? Sai dai kawai in ƙari ne nan kuma nan ne zai hau kansa. Ai ya kamata ka yi tunani, da ka je zuwan saya aka ce an ƙara, za ka dawo gurinsa ka ce an ƙara kuɗi. Saɓanin inda sayar masa kai, kayanka ne ka ɗauka ka sayar masa, in ka je saya aka ƙara ake za ka biya. Saboda ka ribar da ka ci na kayanka, kayan zanen halal ce, saboda kai ma za ka samu gurmin ta, in akwai gurmi a ciki, in akwai hasara a ciki, kai ma za ta hau kanka. To abin da ba ka da hasararsa, ba ka da ribarsa. To sai zan to har ma wani za ka ji fatawa yake yi, in yayi irin wannan 'yan ƙare-ƙaren babu komai. To tabbas akwai komai a ciki, domin haƙƙin wani ne yana wuyanka, Baka kuma san ranar da za ku haɗu da rana ce da kowa yake guje wa ɗan uwansa. Yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Haka ranar ce da kowa ke guje wa ɗan uwansa, da uwayensa da uwarsa da ubansa. Yaushe ne yana da wani abu a gurin ka ba zai riƙe ka ba saboda ya amfana. To haka nan in gasken ne babu gaske. Mutum ne zaka bashi aiki, ya iya aikin, ba wai bai iya ba. In zai tsaya yayi aikin zai ba da sha'awa, watakila ma aikin ka gani samfuri har kai sha'awar yayi maka, amma da ya karɓi kuɗinka to ba zai tsaya yayi aikin da ka gani kai sha'awa ba, a'a, aikin da shi zuciyarsa take so yayi ya sallame ka kawai, shine abin da ya dame shi. Saboda haka sai ya zo ya aiki, in ka bashi aiki uku, in yayi ɗaya baka sha'awa, yayi biyu baka sha'awa, to na ukun ba zai maka mai kyau ba, saboda yana ganin ya gama cin moriyar ganga a tunaninsa, zai iya yadda koranta. Tare da cewa wannan mummunan tunani ne a duniyar tattalin arziki, a duniyar kasuwanci. A duniyar kasuwanci so kake ka riƙa kwastoma, duk abin da za ka riƙe shi ya zama maka shi ma wata hanya ce da za su kwastomomi za su zo maka ta nan. Amma saboda ta toshewar basira da rashin tunaninmu, mutum tunaninsa kawai yadda zai mori iya wannan ranar, iya wannan lokacin, shikenan ya rasa wannan kwastomin, kuma ya rasa duk wani wanda yake da alaka da wannan kwastomin. Akwai shirme da ya kai wannan? Babu shirme da ya kai wannan. Saboda haka zai zo maka aikin mara kyau, ko kuma ya ƙi da kansa, sai dai ya sa wasu yaransa masu koyo wanda masu ma gama ƙwarewa ba, su za su zo su yi maka aikin, shi kawai yana bin su da waya, ba zai zo ya gaya suka yi aikin ba. Kai hatta akwai waɗanda yaran za su ƙare aikin ba zai zo ya ga aikin ba, ya yi daidai ko bai yi daidai ba, sai dai kai ya maka waya, kai da ka sa su aiki, mun gama aiki, ga akawun nan ba a turo kuɗi. In ba a cikin Hausawanmu ba, mutanenmu a yau ba za ka samu irin wannan ba. In kasuwanci ne, mutum ya ɗauko wasu wanda yake ganin na kusa ne, ko kuwa yana ganin suna buƙatar taimako, ya taimaka musu, tunaninsu ya za su rushe kasuwancin su, su zama su ne a gurin. Ka ɗauko mutum kana ba shi aiki, kana ba shi kaya, ko kuma ka sa shi tsaron kaya, ga wani abin da za ka riƙa biyansa, ga wani abin da za ka ba shi, to shi tunanin kai kuma ribar nawa kake samu. Shi hasadarsa da zai maka a lokacin kai kana samu fiye da shi, ta ya manta cewa kayan ka ne, kai ka asasa kasuwancinka, kai taimaka masa, kai garin baya da aikin yi ka sa shi, amma sai ya fara tunanin abin nan ana ci, kana cin ribar 300, shi yana cin 100, yana samun 100 ko 50, ya za a ya zauna ya ta sa kana samun kuɗi, shi kuma yana ganin kaɗan kake bashi. Ya manta cewa kuɗinka ne, kasuwancinka ne ya haifar da abin, kai taimaka masa kake yi. Saboda ka zai ta tunanin ya zai cuce ka, ya zai riƙa ƙara kuɗi don ya riƙa ƙara cirar riba da ya kashe maka kasuwanci. In wani abu ka ɗauka ka saya ka bashi, mota ce ko daidaita sahu ko wani abu don ya riƙa kawo balance, shi ba yana samun nashi, tunaninsa zai yana kawo maka kuɗi, kana zaune ba a kayan komai. Ya manta cewa kayanka ne ka saya ka bashi, wannan kuɗin da ka samu ba a banza ya zo maka ba. Ko gadonsa kai, iyayenka da suka tara kuɗin su ma ya wahala suka sha. Saboda haka shi tunaninsa kawai ya zai ya tara shi kuɗinsa, shi ma ya sai tashi. Saboda haka zai ƙoƙari yadda zai kashe takan, ya za a ci gaba. Wani zai kashe takan bai samu tashin ba, kai da shi kun yi mutuwar kasko in wannan ita ce sana'arka. Akwai wanda yake gaya mun ya sayi a daidai sahu sun kai 50, ya raba yan uwansa waɗanda duk yake ganin suna zaune ba sa komai, ya kira wasu ya ce 50 ɗin da yanzu ba ko ɗaya, duk sun kashe su. Ya ce da wannan ce sana'ar da na dogara da ita, da yau ba da komai, nima sun kai ni ƙasa, ni da zan taimaka musu. To a irin wannan yanayi da irin yadda mu al'amuranmu suka koma, ta yaya za a yi idan ya zanto ga wani wanda ba musulmi ba, shi ya zama mai gaskiya, shi ya zama mai amana, shi ya zama mai jajircewa, in ƙi mu'amala da shi saboda kawai yana ba musulmi ba? Ba da cewa musulunci bai hana yi mu'amala da shi ba, musulunci bai hana musulmi ya yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, an san cewa wannan ka'ida ce ta musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam har bashin kayan abinci yake karɓa ya ba da jinginan abinsa a gurin Bayhude. Karewar kiyayya ga musulmi shi da Bayhude, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil amanu yahud, haka alqur'ani ya ce. Amma annabi ya mu'amala da su cikin abin da ya san ba zai cutar, za su cutar da musuluncinsa ba, za su cutar da musulmi ba. To in ya zanto ga wani musulmi Zan ba shi aiki zai yi gaskiya. Ga wanda ba musulmi ba kai, zan ba shi aiki zai zama mai gaskiya, zai zama mai amana, zai yi min aikin da nake so, ba zai cuce ni ba, dan yana ga in yayi haka ya rusa duniyarsa, shi kuma duniya ita ta dame shi, dan me zan ki mu'amala da shi? To ta haka ta haka ne sai zanto waɗanda ba musulmin ba sun zo sun mamaye abubuwa na musulmin. Mutum ya yi ma'aikata, ya ga ya ɗauko musulmin sun yi ta cutarsa, sun yi ta cutarsa, sun yi ta cutarsa, ana neman ma'aikata rukushe. Ya ga an gaya masa ga waccan arniyar in aka ba ta kula da wannan ba za ta cuta ba, ta share mai gaskiya ce. Ba musuluncin da ya haramta masa ya sa ta, ya ɗauko ko ya cire ta ya ɗauko macuci ya sa. Ba sai ba musuluncin da ya umarce shi da haka ko ya hana shi mu'amala da waɗannan. To yau da gobe mai zai hana ka ga cewa harkokin kasuwancin waɗanda ba musulmi ba sun zo sun yi dominating akai, sun zo sun mamaye abu, sun zo sun rufe abin? Saboda mai? Saboda su za su tsaya su inganta abin, su kyautata abin, su tsaya su nemi abin da ya dace su nema don su ga sun gyara abin. Mu kuma namu suna ƙara lalata abin. To kaga ashe kamar yadda Allah yake cewa qul hu min inda anfusikum, ku kuka jawo kanku. Idan muna son mu ci gaba a rayuwar mu ta yau da gobe a cikin mu'amala, to dole ne mu gyara waɗannan abubuwa biyu: mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu tsayawa mu yi da gaske da jajircewa. Duk wani abin da aka ba mu tsaya mu ga mun kyautata shi. To ta haka ne za mu zama wasu abubuwa, za mu ga cewa wanda ba musulmi ba shi ma yana, ba wai maganar mu a junan mu ba, har wanda ba musulmi ba suna so su yi mu'amala da mu, domin sun san cewa muna da gaskiya, muna da amana, kuma muna tsayawa mu yi aikin mu yadda ya dace. Amma matuƙar ba za mu yi wannan ba, to kada mu zargi kowa, mu zargi kawunan mu. A yau mutanen mu, musamman Hausa Fulani, dan hatta a cikin al'ummar musulmi din ma Hausa Fulani sun fi waɗannan rashin waɗannan abubuwa da na ambata. Sun fi rashin gaskiya a cikin mu'amala, sun fi rashin amana a cikin mu'amala, sun fi rashin tsayawa su yi abu da gaske. Yanzu ka ɗauko ƙabila wanda ba Bahaushe ba, za ka ga cewa ya fi tsayawa ya kula da aikinsa, ya fi tsayawa ya yi da gaske, ya fi kuma gaskiya. Saboda haka a ɗabi'ancen mu waɗannan a cikin wannan jinsi na ƙabila wannan, a yanzu mu muka fi wannan matsalar. Yanzu aka je ka ɗauko Bayarabe, ko ka ɗauko Igala, ko ka ɗauko Banufe, ko ka ɗauko wani wanda yake musulmi ne ko ba musulmi ba daga cikin wannan ƙabila, sai kaga ya fi kwatanta gaskiya akan wanda za ka ɗauko Hausa Fulani, wani ma na jikinka, ɗan uwanka ne, ƙud da ƙud, kana ganin akwai wata qarabatu rahim a tsakaninku, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Kana ga wannan dangantakar da Allah ya hada, ka ɗauke shi ka sa shi akan al'amarinka, sai ya fi kowa tunanin yadda zai rusa shi, ya taka ya sama, in ya so kai kai ƙasa, in ma halaka za ka yi ka halaka, babu abin da ya dame shi. Babu shakka wannan ɗabi'u sai mun gyara su, sai mun tashi mun yi wa kanmu faɗa, sai mun koyar da 'ya'yanmu, yaranmu da suke tasowa, domin ya zanto na sama ya lalace. Idza kana rabbul baiti biduffi dariban fashimatu ahli albayti kulluhum ar-raqsu. Inda mai gida zai riƙa buga dindufa, to in gida kuma za su yi ta rawa ne. Saboda haka ka ɗauki mutum ka ba da shi a koya masa kasuwanci, ya ga ogansa yana ƙarya, ka buga waya, an bugo waya, yaron ya ce wa yaron ɗauki ka ce bana nan, yana ganin shi kuma gashi nan, saboda kada a zo akwai wata cakwakiya da ya hada, kada a zo a kama shi, sai ce ɗauki wayar ka ce musu bana nan, na manta wayata ne a shago. To shi ma kaga ka koya masa wannan ɗabi'ar, sanda ya zama wani shi ma oga, haka zai riƙa cewa yaransa. Saboda ka dole sai mun gyara idan muna so mu ga da kyau, sai mun bi hanyar da ya kamata mu da kyau. Musulunci dai ya tanada mana komai, babu abin da muka rasa a addinance, sai dai a aikace ne muke da matsala. Allah ya samu dace.